A mafi rinjayen al'umma sun tafi akan cewa ilimin lissafi yana da matuƙar wahala. Mu kuma mun san cewar babu wani ilimi da ya kai ilimin lissafi sauƙi. Bisa ga waɗannan dalilan. Na farko, ko dai ka je makaranta ko kada ka je makaranta, dole sai ka yi ilimin lissafi. Ko a gida, ka ɗauki 100,000 ka je kasuwa, ka sai wannan, kuɗi ya rage, ka sai wancan, har ka kashe kuɗin nan gaba ɗaya, duk abin da kake yi lissafi ne. Ko kai ne mai shago, ka gama ciniki ka tashi kana ƙirga kuɗi, wannan lissafi ne. So me yasa mutane suka tafi akan ilimi lissafi yana da wahala? Akwai dalilluka kamar haka. Na farko, ji ga wane. Ƙila wane ya ce mathematics yana da wahala, sai ka yarda. Wannan yardar da ka yi zai sa ilimin lissafi ya baka matuƙar wahala. Saboda ilimi kowane iri ne yana aiki da ƙwaƙwalwa da zuciya. Idan ƙwaƙwalwarka ta yarda da ilimin nan da sauƙi yake, to zuciyarka za ta samu karɓuwan wannan ilimin. Amma duk lokacin da ƙwaƙwalwarka ta nuna maka wannan abun ba abun karɓuwa ba ne, to zuciyarka ba za ta karɓa ba. Dalili na biyu na cewa ilimin lissafi ya fi kowane ilimi sauƙi shine, idan yanzu aka ce ka ɗauki biyar ka tara ta da biyar, za ka samu 10 a nan Najeriya. Idan ka je Turai, biyar ga biyar 10 ne. In ka je ƙasar Larabawa, biyar ga biyar 10 ne. Amma mu je mu yi duba zuwa ga ilimin harshe na Turanci. Bature kawai ya kai ya baka kalma ɗaya, ya ce ma ga ma'anarta a nan. Amma idan ana magana a kan kaza, so wannan ma'anar za ta sauya zuwa kaza. So me yasa ba a ce ilimin Turanci na da wahala ba sai ilimin lissafi, shi da baya canza duk inda ka je? Shi Turanci ya danganta da context, ya danganta wace magana ce ake yi. Idan ana yin maganan kaza, to wannan kalman ma'anarta kaza. Amma idan aka canza maudu'i, ma'anarta ma zai canza, amma yanda take rubuce ba tare da ta canza ba. So kun ga kenan ilimin Turanci ma zai fi ilimin lissafi wahala. So ya za a yi ya kasance ka samu karɓuwar ilimin lissafi? Mataki biyu ne. Na farko, dole ka yarda cewa ilimin mathematics ko lissafi yana da sauƙi. Idan ƙwaƙwalwarka ta yarda cewa wannan ilimin yana da sauƙi, to zuciyarka za ta karɓe shi hannu bibbiyu. Na biyu, wanda shi ne kuma ya fi kowane muhimmanci, shine ya kasance wanda yake koyar da kai ilimin shi kanshi ya san ilimin, ya san kuma yadda zai koyar da ilimin. So wannan guda biyu kenan. Ya kasance ka aminta, ka yarda ilimin nan yana da sauƙi, sai zuciyarka ta samu karɓar wannan ilimin. Na biyu, wanda ke koya maka wannan ilimin ya kasance shi kanshi ya nuna akan wannan ilimin. Wannan kenan.